Tambayoyi da 'yan uwa suka rubuto. Na farko wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa dokta lafiya da imani, amin. Na ji ka ce Yahudawa suna riƙe tauhidi bayan musulmi, to su wani addini suke yi, tunda mun san inna dina inda Allahil islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Allah ya ƙara dokta lafiya, ƙarin bayani nake so. Ƙarin wato addinin musulunci ba tauhidi ne kaɗai ba, tauhidi ne da bin manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ko da mutum ya yi tauhidi ya kaɗaita Allah, amma bai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, tauhidinsa ba zai amfani shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyuha aw nasraniyuha thumma la yu'minu bihi illa dakhala an-nar. Babu wanda zai ji sha'anina ɗaya daga cikin wannan al'umma da aka ce in kira su zuwa addini, shine tun daga zamaninsa har Allah ya naɗa ƙasansa, ko ba Yahude ko ba Nasare, sannan ya ƙi imani da ni, face ya shiga wuta. Sai wanda kawai yake akan addinin Yahudancin yana tauhidi, amma bai ji bayanin, bai san waye Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka hukuncin sai zamanto hukuncin ahlul fatra, hukuncinsa hukuncin ahlul fatra ne. Allah maɗaukakin sarki shine ya san makomarsa, amma ba za a yi hukunci a gare shi akan cewa yana ƙarƙashin wannan hadisin ba in bai taɓa jin saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. In yana kan tauhidi wannan sai ya amfani shi. Saboda haka wannan ayar inna dina inda Allahil islam tana nan, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan yana nan, wanda duk ya nemi wani, wanda duk ya kama wani addini ba musulunci ba, ba za a karɓa daga gare shi ba. Saboda haka dan Yahudawa an ce suna tauhidi, wannan ba tsarkake addinin su ba ne, domin shi kansa tauhidin nasu ai na ambata cewa akwai gurbata a cikinsa wajen yanda suke sifanta Allah, domin su suna sifanta Allah da sifar ɗan adam, suna cewa Allah yana kuka, suna cewa Allah kuka yake yi saboda wahalar da Yahudawa suke sha, saboda Yahudawa wato zaɓaɓɓunsa ne, shafaffu ne da mai a wajensa. Don haka idan ya ƙaddara musu uquba, ya sallada waɗansu a kansu, ko ya sallada fari da rashin nasara wajen yaƙi a kansu, ya sallada ne dai a kansu don ƙaddara, amma abin ya masa ciwo har sai ya ta kuka. To da Allah wanda suke sifanta Allah da wannan sun san Allah, duk da yake dai sun ƙi shirka, amma tauhidin nasu a babun al'asma'u was sifat gurɓatacce ne, a babun asma'u was sifat gurɓatacce ne. Saboda babu Allah ta'ala ya ce wa ma qadarullaha haqqa qadri, ba su girmama Allah yanda ya cancanta a girmama shi ba, duk da tauhidin nasu. Saboda haka ina fata babu wani rikici akan wannan, ina fata ya fahimta, ba wai wannan tsarkake addinin su ba ne, a'a, amma wato faɗan abu ne wanda yake a haƙƙi ne nasu kan cewa suna nan da suna riƙe da tauhidi kuma ba sa son shirka. Amma ba wai wannan ya nuna kan cewar a addininsu wato shine addinin gaskiya ba. Gashi Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana wanda Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam shine aka aiko shi da addinul haq, addini na gaskiya. Sannan ya ce dan Allah menene hukuncin mahaifin da ya kashe ɗansa da mota bisa kuskure game da azumin kafara? Allah ya ƙara malam lafiya. Kafara zai, domin haƙƙin Allah ne, zai yi kafara. Sai dai dama mahaifi idan ya kashe ɗansa ba a yi masa kisasi saboda ya kashe ɗansa, sai dai in yi masa kisan gilla ya kwantar da shi ya yanka shi, to shine za a yi masa kisasi. Saboda haka in bisa kuskure ne sai dai diya, amma ba zai ci gado daga cikin diyar ba. Sai dai sauran magada su ci gado a kan diyar, amma kafara zai yi saboda haƙƙin Allah ne. Na'am. Eh, ba zai gaji ɗan ba, ba zai ci gadon wannan diyar ba, saboda ya zama to shine sanadiyar kashe shi, duk da yake bisa kuskure ne. Wannan ya ce na'am, zai ci gadon ɗan amma ba zai ci gadon diyar ba. Eh, ba zai ci gadon diyar ba, amma zai ci gadon ɗan. Na'am, shi uban. Na'am, sauran asibai, sauran asibai, ai ba shi kaɗai ne asibi ba, Sannan wannan ya ce, malam, na sayi motar hawa wacce muke amfani da ita mijina, sai mahaifiyata ta ce dole sai na siyar da ita, shi kuma mijina baya so in siyar. Da na tambayi malamin islamiyyar mu sai ya ce akan wannan magana mahaifiyata ta fi girman haƙƙi akan miji, saboda ita za ta iya ɗaukar dukiyata ko ba da izini na ba. Malam, me ya kamata in yi? Umarnin wa zan bi? Allah ya barkaci gidan malam, amin. Wato wanda yake da girman haƙƙi akan mace mijinta ne. Mijin mace ya fi iyayenta girman haƙƙi a kanta. Sai dai wajen dukiya, wannan kiyasin da malamin islamiyyar ku yayi wajen dukiya, wannan gaskiya ne cewar dukiyar mace miji ba shi da haƙƙi a cikin dukiyarta, illa a cikin sulusi a wajen waɗansu malamai, kamar yadda yake wajen malaman malikiya. Illa a wajen sulusi, miji yana da haƙƙi akan abin da ya wuce sulusi na dukiyarta, ba za ta yi tasarrufi ba sai da izini, kama yadda yake a mazhabar Malik. Amma wannan ƙaulin ya saba ma sauran mazhabobi, kuma da hadisai da dama da suka zo na Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka nuna matan sahabbai sun yi tasarrufi cikin dukiyarsu ba tare da izinin mazajensu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi huɗuba lokacin ranar sallar Idi wajen mata, ya umarce su da su sadaka, suka rinka ciro a ɗan kunnensu, suka rinka zare awarwaransu, suka rinka cire sarƙoƙinsu suna jefawa a cikin mayafin Bilal, suna ba da sadaka, ba tare da sai da suka ce to maza yaya baban wane ka yadda, baban wane ka yadda, babu wani izini, haka suka bayar. Haka zalika Maimunatu bintul Harith ta yantar da baiwarta ba tare da sanin Annabi sallallahu, ba tare da neman izini daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka Aisha da za ta sai Barira ta yanta ta, bata nemi izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, bal ta tambaye shi ne kan cewar gashi sun sharɗanta mata cewa alwala, wato ni'imar yantawa, yana wajen su waɗanda suka sayar da bawa. Ta ce yaya zai yi, za ta shi ne mata fatawa a kai, amma bata nemi izininsa kanta sai Barira ta yantar da ita ba. Saboda haka wannan ya nuna kan cewar miji ba shi da haƙƙi akan dukiyar matarsa, amma mahaifiya a yasan akan uba dukiyar yarta za ta iya ɗauka ta yi tasarrufi da ita. To amma ɗaukan dukiyar ta yi tasarrufi da ita ba wai ya nuna kan cewar mace ba ta da haƙƙin tasarrufi a cikin dukiyar ta sai da izinin mahaifiyarta ba. Miji shi ake magana, ba mahaifa ba. Mahaifi ba shi da ikon ya hana ɗansa idan dai ya zamanto rashidi ne, ba shi da ikon ya hana shi tasarrufi a cikin dukiyarsa, ballantana mahaifiya, ballantana mahaifiya. Saboda haka a cikin wannan rarrashi ya kamata ta yi, ta rarrashi mahaifiyarta don ta zauna lafiya da mijinta, kada ta sayar da motar tata. Kada ta sayar da motar tata, in so ta rarrashi mahaifiyarta. Amma wannan ba matsala ce wadda yake za a ce dole sai ta yi da'a ga mahaifiyarta ba. A gaskiya mahaifiya ba ta da haƙƙin ta tursasa ta kan tasarrufi a cikin dukiyarta. Miji ma ba shi da wannan haƙƙi, a balantana mahaifiya wajen tasarrufi a dukiya. Saboda haka, amma saboda kyakkyawan zamantakewa, ta samu mutane wanda za su yi bayani su gaya ma mahaifiyar, wataƙila wani abu ne wanda yake bata fahimta ba, don a fahimtar da ita. Wallahu ta'ala a'lam. Sannan wannan ya ce mahaifiya ce ta rasu, zan iya na ringa yi mata saukar Alkur'ani ko kuma na yi sadaka domin ta, ko me ya kamata na yi? Allah ya saka maka da alheri da sauran 'yan uwa baki ɗaya, amin. To mutum ya yi saukar Alkur'ani ga mamaci, wannan matsala ce wadda take akwai saɓani tsakanin malamai, wanda mafi rinjaye shine kan cewa wannan ba a yi domin bai zamanto abin da aka nakalto daga magabata ba, kamar yadda Sheikh Islam Ibn Taymiyyah a cikin fatoyinsa ya yi. Amma babu laifi idan kai saukar Alkur'ani, kai saukar Alkur'ani don kai mata addu'a. In kai saukar Alkur'ani, ka yi mata addu'a kan Allah ya yi mata rahama, Allah ya bata aljanna, Allah ya haska kabarinta. Amma ka ce ka yi saukar dan ladan ya kai ya zuwa gare ta, shine kamar yadda waɗansu suke yi idan sun yi saukar Alkur'ani su ce Allah ka isar da ladan abin da muka karanta ya zuwa ga ruhin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da ruhin iyayenmu, da ruhin malamanmu, da ruhin wani, da ruhin wani.
To wannan ba shi da asali a cikin ayyukan magabata. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ya ce ban ga wani daga cikin tabi'ai da tabi'i tabi'in yana haka ba. Yace amma babu laifi tunda akwai addu'a mustajaba yayin da aka yi saukar Alƙur'ani. Idan mutum ya yi saukar Alƙur'ani, ya yi tawassuli da wannan addu'ar mustajaba da ake yi, ya yi ma mahaifiyarsa addu'a a lokacin. Amma dangane da sadaka, wannan babu saɓani. Mutum in yi ma mahaifiyarsa sadaka, Allah zai kai mata ladan. Kamar Ubadata bin Samit ya yi tafiya, ya dawo, kamar yadda za mu zo shi a cikin Bukhari a cikin Kitabul Waqf, ya dawo daga tafiya sai ya tarar mahaifiyarsa ta rasu. Shine ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na san mahaifiyata da ta samu damar ta yi wasiya, za ta yi wasiya kan a yi mata wani sadaka. To ina da ƙasatawa, zan iya mayar da shi ya zamanto waƙafi gare ta, wato na yi sadakar wannan ya zamanto waƙafi ne gare ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi. Saboda haka ya halatta ga ɗa ya yi sadaka ga mahaifiyarsa, a sawa'un sadaka ce wadda take a jariya mai gudana kamar waƙafi, kamar ya gina masallaci ko ya gina makaranta ko ya haƙa rijiya, da makamantan waɗannan wanda yake a alherinsu zai zamanto mai gudana ne, ko kuma wanda yake a lokaci ɗaya za a cinye ta, kamar ya dafa abinci ya ciyar, ko ya sai kaya ya raba, ko ya ɗauki kuɗi ya bayar sadaka da nufin cewa Allah, da nufin cewa wannan sadaka ne ga mahaifiyarsa. Kamar yadda Ibn al-Mubarak ya ce, lakin laysa fi sadaqati khilaf, babu saɓani a cikin sadaka. Na'am, to sannan wannan ya ce, malam ni ne yayana ya rasu sai aka bani riƙon gado na gida na ɗan mamacin, sai na zuba masu haya a gidan. Shin akwai tsarin da musulunci ya yarda da shi na ajiyan kuɗi a banki, ma'ana kuɗin hayar da ake biya? Eh, kuɗin hayar da ake biya babu laifi ka ajiye shi a banki, amma ka ajiye shi a bankin musulunci, kuma ka ajiye shi a cikin account ɗin da ake ba da riba, ba a cikin current account ba. Ka je ka sa shi a cikin saving, ko ba ma savings ba, akwai mudaraba investment account, mudaraba account. Ka je ka ce ka ji an ce akwai wani mudaraba, ba murabaha ba, mudaraba. Akwai account da aka ce na mudaraba, a buɗe ma ɗan ɗan uwanka account, sai a rinka sa kuɗin hayar a ciki, domin ribar da suke bayarwa a mudaraba ya fi wadda suke bayarwa a savings. Tunda mudaraba naka kuɗin ne suke juyawa, amma a savings kuɗinsu ne, suna haɗa kuɗinsu da kuɗinka. Saboda haka ka san su, tunda kuɗinsu yana da yawa, ka san naka a ciki ba shi da yawa sosai, su nasu kuɗin wataƙila yana da yawa. Saboda haka sai ga 'yan ribar da za su baka bayan wata da watanni, sai ga 'yar kaɗan, bai fi 'yar su baka 'yar 1,000 a cikin ɗaruruwan dubunnai da ka sa ba. To sai yasa sai ka nemi mudaraba, kuma haka ya kamata, domin Sayyidina Umar yana cewa ittajiru fi amwalil yatama la ta'kuluha sadaqa, ku rinka kasuwanci a cikin dukiyoyin marayu, kada ku bari sadaka ta cinye dukiyar. To sannan akwai yan uwa da suka rasu. Alhaji Iro mai taya, Allah ya ji kansa, ya rasu jiya da daddare, yau da safe aka yi masa ta'aziyya, aka yi masa jana'iza. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa zunubansa. Makwabcinmu ne a nan masallacin, koyaushe muke sallar Juma'a tare da shi. Allah ya haska kabarinsa, Allah ya kyauta bayansa, Allah ya sa aljanna makomarsa. Sannan akwai ɗan uwanmu Nura na Ɗorayi, za a yi masa aikin ƙaba. Allah ya sa a yi aikin cikin nasara, Allah ya bashi na Allah ya ba Allah ya sa Allah ya gaggauta masa waraka, Allah ya sa aikin ya zamanto sanadiyar samun waraka gare shi, Allah ya shigar da shi lafiya, ya fito da shi lafiya. Akwai wani bawan Allah yana buƙatar addu'a, Allah ya biya masa buƙatarsa, Allah ya biya masa buƙatarsa, mu ma duk Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Muna ƙara addu'a ga Alhaji Amin Ɗantata, Allah ya bashi lafiya, Allah ya tayar da kafaɗarsa, Allah ya inganta masa lafiya, da sauran 'yan uwa waɗanda suka yi wasiya mai musu addu'a, Allah ya ba su lafiya, Allah ya inganta lafiyarsu, wanda suke asibiti da wanda suke gida duk Allah Maɗaukakin sarki ya inganta lafiyarsu. Allah ka yaye mana wannan tsanani da ake ciki a cikin al'ummarmu, tsadar farashi da ambaliyar ruwa da ya sami 'yan uwanmu a Hadeja, Allah ka yaye, Allah ka baddala musu abin da ya fi alkhairi daga abin da suka rasa.
Allah ka kawo ɗauki a gare su. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم تقبل دعاءنا، اللهم تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وسدد ألسنتنا، واستجب دعاءنا، واسلل سخيمة قلوبنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Da wani mutum kuna tattauna ba, ko ta waya kake yi, haɗa waya, ko haɗa waya za ka yi, ko haɗa waya za ka yi a waya ka ƙara kasuwancin a ciki, ya shiga cikin wannan. Idan kuka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka ji wani yana kulla kasuwanci a cikin masallaci, ku ce la arbaha Allahu tijarata, kada Allah ya sa riba a wannan kasuwancin naka. To kaga in za ka yi, tashi ka fita waje, tashi ka fita waje cikin haraba. Shi yasa Sayyidina Umar ya haraba. Ko wanda yake nuna kan cewa haraba ba cikin masallaci take ba. Sai ka tashi ka fita waje don ma ka samu riba a cikin kasuwancin naka. Kada jikinka na rawa kaga kan cewa watakila dan caji ne an kusan zai tafi, sun kusan barin gari, saboda haka gara kai sauri a gama ta. Sai ne masa ya dan jira ka bari yanzu ga kanan ma riƙe waya, riƙe waya, sai ka fita sai ka yi. Sai dai wataƙila a harami ne, irin haramin Madina, kafin ka fita sai ka yi minti 9 kafin ka kai bakin ƙofa. Amma kaga ai duk mutumin, duk abin da mutum ya bari dan Allah, Allah zai musanya masa abin da ya fi alkhairi. Eh? To a ahsant, wato in kai masa in text ne ko, to sai a koma a duba a ga illar. Illar a shine a zahir ba wai yin cinikin ba, abin da ke cikin yin cinikin da zai shagaltar da mutane daga ambaton Allah. Domin yayin da za ka zo wani yana sallah, wani ya ɗaga hannu sai yana addu'a, sai ji kuna kuskus ɗin ƙulla ciniki, maganar taku sai ya dawo hankalinsa nan wajen. Ko kuma an idar da sallah mutum yana zikirinsa sai kawai ya ji wani ya miƙe, jama'a wallahi ni matafiyi ne, guzuri na ya yanke, kaga hankalinsa duk sai ya dawo kan wannan. To shi yasa aka hana wannan. Saboda haka idan na text ne a zahir Allahu a'lam, wannan ijtihadi ne, in daidai ne to fa min Allah, in kuma kuskure ne fa minni wa min ash-shaytan wa astaghfirullah min. Amma a zahiri in ta text ne, saboda wannan illar ba ta nan, babu wannan illar, babu laifi. Babu laifi tunda ai Allah ya halatta ciniki din. Allah ya halatta ciniki.
Yadan biyar ɗin ya koma waya yanzu.
Yadan bi, ai to ai shine yake cewa idan dai babu magana da za ta shagaltar da masu sallah daga ibadar da suke, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal masajid lan tubna li hadha, ba a gina masallatai domin wannan ba, domin a mayar da masallaci ya zama kasuwa. Amma ka zo ka yi text, ai baka mayar da masallaci kasuwa ba. Amma ka zo ka ce wa mutum ku zo mu haɗu a masallaci, ko kuma yana zuwa kuka zo ka zauna kuka kafa majalisi na abin nan cinikin gida, kana so ka sayar da gidanka ko cinikin mota, to haka ai masallaci ba a gina shi don wannan ba.
Amma malam, text ɗin ya tsawaita har ka tura da hoto ya turo, yana kana ya baka amsa ka tura.
Ai wannan duk wannan babu illar magana, abu ne wanda kake yi kai kai kaɗai, ba wanda ma ya sani. Sai dai in voice note ne, voice a wato sautin da zai shagaltar da masallata, sautin da zai shagaltar da masallata. Kuma tsakani da Allah ka duba ka gani, ai zaka fahimci a hikimar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Yanzu irin waɗanda yake ana yin sallah za su miƙe, jama'a abin nan ni matafiyi ne, ni kaza ne, ana idar da sallah ko azkar ba kai ba, ana sallah za ka sun miƙe. To kaga irin wannan ai akwai idaya. Kuma hadisin da muka karanta, hadisin Abi Hurairah a cikin Bukhari, cewa idan mutum ya idar da sallah mala'iku suna Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma tub alaihi, ma lam yuhdith fihi, ma lam yu'dhi fihi. Matsawar bai yi hadathu ba. Hadath ya zo ya yi ya bata iska, ya saki abin da zai sa ɗoyi a ta ji. Ma lam yu'dhi fihi, matsawar bai cutar ba. To cutarwar ai haka tana cikin ana idar da sallah ka tashi ka fara maganganu, ko kuma ka kama surutai kai da wani kuna kulla a harka ta duniya wanda zai shagaltar da shi daga wannan nutsuwarsa da fuskantar Allah da zai.
Amma kaga idan da kawai mutum text ne kawai yake yi, ko da tura hoto ɗin ne da sauransu da sauransu, aiwa shi da shi kaɗai ne. A zahir wannan in aka tsaya aka duba illar hukunci, illar hannun da ta zo, sai ga wannan surar bata shiga ciki ba. Wallahu wal ilmu inda Allah. Wannan kamar yadda nace, wannan ni dai a ra'ayina ne bisa abin da nake gani na illar hadisin. In daidai ne to alhamdulillah.